Au nom de nos plus hautes autorités, j'ai l'insigne honneur de donner
A madadin hukumomi, ina mai farin cikin gabatar da sanarwar haɗin gwiwa mai lamba 01 na Burkina Faso da Jamhuriyar Mali kamar haka. Gwamnonin riƙon ƙwarya na Burkina Faso da Mali sun cimma matsaya kan kammala babban taron da Ƙungiyar Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka, wato ECOWAS, da Ƙungiyar Tattalin Arziki da Lamuni ta Afirka ta Yamma suka gudanar a ranar 30 ga watan Yuli, shekara ta 2023 a Abuja akan al'amarin Jamhuriyar Nijar. Gwamnatin riƙon ƙwarya ta Burkina Faso da Mali sun bayyana goyon bayansu da na al'ummar Burkina Faso da Mali ga al'ummar ƙasar Nijar da muke 'yan uwan juna, waɗanda suka yanke shawara kan dukkan nauyin da ya rataya a wuyansu na ɗaukar makomarsu da kuma yin mulki a hannunsu. Mun kuma yi Allah wadai da takunkumin da 'yan wannan ƙungiya suka yi da ke ƙara tsananta raɗaɗin rayuwa ga al'ummar da kuma jefa ruhin kishin Afirka cikin hatsari. Ba za mu aiwatar da waɗannan takunkumin karya doka ba da kuma tauye haƙƙin bil'adama da aka ɗora a kan al'ummar Nijar da mahukuntanta. Sannan muna sanar da cewa duk wani yunƙurin shigo da soja zuwa Nijar, za mu ɗauke shi a matsayin shelanta yaƙi da Burkina Faso da Mali. Ina maimaitawa, muna sanar da cewa duk wani yunƙurin shigo da soja zuwa ƙasar Nijar, za mu ɗauke shi a matsayin shelanta yaƙi da Burkina Faso da Mali. Ina maimaitawa, muna sanar da cewa duk wani yunƙurin shigo da soja zuwa Nijar, za mu ɗauke shi a matsayin shelanta yaƙi da Burkina Faso da Mali.
Avertissent que toute intervention militaire contre le Niger s'assimilerait à une déclaration de guerre contre le Burkina Faso et le Mali.